الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin rahimahullahu ta'ala, muna nan a cikin kitabu saum, muna cikin littafin azumi, babu ma ja'a fi siyamin ladhi yusbihu junuban fi Ramadan, babun da zai magana akan azumin mutumin da ya wayi gari yana da janaba a cikin watan Ramadana. Menene hukuncin wanda bai yi wanka ba har alfijir ya keto? Shin zai ɗau azumi ba tare da ya yi wanka ba? Kuma kasancewan ya wayi gari ba tare da ya yi wanka ba, wannan zai iya shafar ingancin azuminsa? حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر الأنصاري عن أبي يونس مولى عائشة عن عائشة أن رجلا ونمتن قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي ومن زن الله صلى الله عليه وسلم وهو واقف على الباب، yana tsaye a bakin ƙofa, wa ana asma'u, ni kuma ina jin maganar, wa ana uridu ya Rasulallah inni usbihu junuban, ya ce nakan wayi gari da janaba, wa ana uridu siyama, kuma gashi ina son zan yi azumi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana usbihu junuban, ya ce ni ma haka nakan wayi gari da janaba, wa ana uridu siyama, kuma gashi ina nufin azumi. Fa agtasilu wa asumu, sai ne wanka na ne azumi na. Fa qala ya Rasulullah innaka lasta mithlana, sai ce to ai kai ya Rasulullah ai ba kwatankwacin mu ba ne. Ashe kaga masu cewa annabi mutum ne kaman kowa sun yi tafka uban kuskure. Yace lasta mithlana, kai ba irin mu ba ne, kai kafi kowane mutum daraja da kima. So ba a kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallama da wani mutum, sai dai a mutuntaka, amma dai a daraja da kima da girma da matsayi to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce lasta mithlana. Kuma wata ran annabi sallallahu yakan yi azumin kwana 3 ba sahur ba buɗe baki. Sai sahabbai suka ɗauka, sai ya ce inni lastu ka hayatikum, ni fa ba irin ku ba ne, ni Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Kaga wannan ciyarwar da shayarwar an mata fassara da yawa. To in an ciyarwa a hakikanin ciyarwa da hakikanin shayarwa kuma aya baya ba da dama ya azumi. To sai aka yi mata fassara da cewa Allah yana bashi wato ambaton Allah da ganin halarar Allah wanda ke mantar da shi ci da sha kamar ya ci ya sha din. Wasu kan ce Allah yakan bashi ƙarfi da ƙarfin zuciya da ƙarin imani wanda ke sa kamar ya ci ya sha. An yi tafassara akan wannan cewa Allah yana ciyar da ni yana sha da ni, kuma gashi ina azumin kwana 3 a jere, awa 74, awa 72, azumin awa 72, kwana 3 ba ci ba sha ba sahur, kuma garau ba wani a jigace ba. Innaka lasta mithlana wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sai ya fassara abin da yake nufi da cewa kai ba kwatankwacin mu ba ne, domin kai Allah ya maka gafara abin da ya wuce da abin da ya jinkirta, ba ku wanda ya samu wannan. Faqadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal wallahi inni la arju an akuna akhshakum lillah wa a'lamakum bima attaqi. Sai ce ina fata in zama mafi kasancewarku tsoro ga Allah, in zama na fi kowa tsoron Allah. Khashiya haiba ne da ganin girma, amma muna fassara shi da tsoro saboda yana da kamanceceniya da wannan. Zalika liman khashiya rabbahu min khashiyati rabbihim.
Yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al iqab. To wannan hadisi kai tsaye fiqhun da ke cikin sa abu uku ne. Na farko shine mutum in ya wayi gari da janaba ba zai hana shi ya ɗau azumi ba. Sannan na biyu, ba zai shafi ingancin azuminsa ba. Sannan na uku, sai je ya wanka. Kawai sai kai wanka ka ci gaba da azuminka. Wa haddathani an Malik an Abdurrabbih bin Sa'id an Abi Bakr bin Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham an Aisha radiyallahu anha wa Ummi Salamata زوجي النبي صلى الله عليه وسلم أنهما قالتا, su biyun sun ce, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusbihu junuban, Annabi sallallahu alaihi wasallam wayi gari min jima'in, na mu'amalar iyali, gairi ihtilamin, ba na mafarki ba, fi Ramadana, a Ramadana, sun mai su musannan ya azumi. Wannan ita ce dalilin da yasa Allah ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su suka koyar da mu rabin addini, saboda abubuwan cikin gida da mu'amalar iyali, in ba ta kan matansa ba, da ba za mu san ya yake wanka, ya yake alwala, ya yake bacci, ya yake cin abinci. Duk waɗannan mu'amaloli ne da wani ba zai shiga ɗakin Annabi ya gani ba. Kowa yana da privacy life ɗinsa wanda ba za a iya shigan maka gida a ga ɗakinka, ya kake bacci, a ina kake sa gado, ina kake sa kanka. Ya to wannan kwashin da shi kuma dole mu san wannan nasa saboda mu koyi da shi. Mu ma da abin da yasa muke ɓoyewa, mu ba abin koyi ba ne. Kowa zai koyi da kai? Annabi ne abin koyi alaihi salatu wasalam. Shi yasa kai yanzu mutum ya shigan ma gida ko kuma ya ba da bayanin cewa ai ga yadda mala yake kwanciya, ga yadda yake sa kansa, ga yadda yake bacci, ga yadda yake lulluɓa, ga yadda yake lulluɓa da iyalansa, kace kai abin kuma har ya kai nan, saboda kai ba abin koyi ba ne, ba sai an san me kake yi ba. Amma shi Annabi alaihi salatu wasallam an koyo shi ne, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, uswatun hasanatun fi rasulillah, fi rasulillah, fi aqidatihi, fi ibadatihi, fi mu'amalatihi, fi akhlaqihi, fi dukhulihi, fi khurujihi, fi mu'amalatihi ma ahlihi, ma usratihi, ma abna'ihi, ma ahbabihi, ma ada'ihi, ko fi harbihi wa fi silmihi wa fi lailihi wa fi naharihi wa fi hayatihi kulliha. Ko ina na Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne. To kaga ashe kenan komai ba taɓa yin wani mutum a duniya daga kan Annabi sallallahu zuwa yau wanda ya shekara 63 bai taɓa faɗan mummunar kalma ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya shekara 63 ba a taɓa ganin komai tare da shi ba sai alheri, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 63 amma ba taɓa jin kalma mara kyau ta fita a bakinka ba. Shi yasa Allah ya ce ya yarda ai koyi da Annabi, komai nasa ai koyi da shi. Amma mu kaga sai dai mu dama ba abun koyi, mu masu koyin ne. Kawai ne zo ya ce yana koyi da malam, ce aka waye qatadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haddathani wa haddathani an Malik an Sumayyin maula Abi Bakr bin Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham أنه سمع أبا بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن شاه يقول كنت أنا وأبي عند مروان بن الحكم. Da ni da babana muna gurin Marwan dan Hakam, wa huwa amirul Madinati. Lokacin Marwan dan Hakam shine sarkin Madina. Wa zukira lahu anna Abu Hurairah yaqulu, sai aka gaya masa Abu Hurairah yana fatawa, yaqulu, yana cewa man asbaha junuban, wanda ya wayi gari da janaba, aftara zalikal yawm, wannan ranar ba shi da azumi. Faƙala Marwanu aqasamtu alayka ya Aba Abdurrahman, ya ce na rantse maka, ina maka magiya da sunan Allah, ya kai Abdurrahman, litazhabanna ila ummil mu'minina Aisha wa Ummi Salama, ka tafi wajen iyayen mu'minai guda biyu, shine ummayyil mu'minina, ummayyil mu'minina, ma'ana su bi kenan, tasniya ne na umm. Ka tafi wajen uwan mu'minai guda biyu, Aisha da Ummu Salama, fatasalnahum fatasalnahuma ko fatas'alannahuma, fatas'alannahuma, shine haka ne ko fatas'alannahuma. Wannan nunin abin nan ce, nunin niswa ce ta adun tawkid. Ka tambaye su su biyun, nunin tawkidi ce.
Fatas'alannahuma an zalika, ka tambaye su. Ma'ana aje a tambayi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su biyu. Fa zahaba Abdurrahman wa zahabtu ma'ahu, sai muka tafi tare, hatta dakhalna ala Aishata fa sallama alaiha. Muka shiga wajen Aisha ya mata sallama. Thumma qala ya ummal mu'minina, ya ke uwar mu'minin, inna kunna inda Marwan bin Hakam, muna tare da Marwan dan Hakam. Qala Abu Hurairah ya Abdurrahman atargabu amma kana ko fa zukira lahu anna Abu Hurairah yaqulu, sai aka ce masa Abu Hurairah yana fatawa yana cewa man asbaha junuban, wanda ya wayi gari da janaba, aftara zalikal yawm, ranar bashi da azumi. Qala Aishatu laysa kama qala Abu Hurairah, wannan fatawa ta Abu Hurairah akwai kuskure a cikin injina na Aisha. Ya Abdurrahman atargabu amma kanu su yasna'u, shin kana kyamar abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa? Atargabu, kana kyama. Mun ce ragiba in ta zo da an tana nufin kiyayya, in ta zo da fifa, in ta zo da fi tana nufin soyayya. A targabu an fi, ana cewa ragiba fi shay'i ko ƙauna kenan, shine wata da una na ragaban wa rahaba. Akwai kuma ragiba an shay'i idan mutum baya son su, a ragibun anta an alihati ya Ibrahim. Akwai kuma ragiba ilaihi ko idan yana neman buƙata a gurinsa, ila wa ila rabbika farghab. Akwai kuma ragiba bi nafsihi anhu, la targabu bi anfusikum an nafsihi, shine wato kamar kwaɗayi ko kuma rowa da kuma ɗaga kai. Wannan shine ma'anar ragiba guda huɗu. To ya ce sai tace ka kyamaci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa. Fa qala Abdurrahman la wallahi, ya ce a'a, bazan aikata haka ba. Qala Aishatu fa ashhadu ala rasulillahi annahu kana yusbihu junuban, na tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wayi gari wasu lokuta irin wannan min jima'in gairi ihtilamin, na mu'amala da iyalansa wanda ba mafarki ba. Thumma yafu sumu zalikal yawm, sannan yayi azumi. Qala thumma kharajna hatta dakhalna ala Ummi Salamata fasa'alaha an zalika. Muka je wajen Ummu Salama muka yi mata irin tambayar da muka wa Nana Aisha. Fa qala misla ma qala Aishatu, ita ma ta faɗa haka. Qala fa kharajna hatta ji'ina Marwan bin al-Hakami fa zakara lahu Abdurrahman ma qalata. Shi ne aka je aka gaya Musa abin da fatawar Nana Aisha da fatawar Ummu Salama. Da kuma kaga ai su ne suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su suka san me ya faru, fatawarsu ta fita Abu Hurairah ƙarfi. Fa qala Marwan aqsamtu alayka ya Aba Muhammad la tarkabanna dabbati fa innaha bil bab. Ice ka hau wannan abin hawan nawa gashi nan a bakin ƙofa. Fal tadhhabanna ila Abi Huraira, ka tafi wajen Abu Huraira, fa innahu bi ardihi bil aqiqi, yana can gonarsa a Aqiq. Fal tukhbirannahu, ka bashi labarin zalika haka. Farakiba Abdurrahman wa rakibtu mahu hatta ataina Aba Hurairata فتحدث معه عبد الرحمن ساعة ثم ذكر له ذلك فقال أبو هريرة لا علم لي بذلك إنما أخبرنيه مخبر. Sai ya gaya ma Abu Huraira, to kai ka ce wanda ya waye gari da janaba ba shi da azumin ranar, gashi mu ko mun je mun tambayi Nana Aisha ta ce akwai azumi, mun tambayi Ummu Salama ta ce akwai azumi, kuma Nana Aisha bata san za mu tambayi Ummu Salama ba, Ummu Salama mun tambayi Nana Aisha. Sai Abu Hurairah yake cewa dama ijtihadi na ne, wani ya bani labari, ba wai ca ne Annabi ya faɗa ba. Kaga ya huta. Wa haddathani an Malik an Sumayyin maula Abi Bakr an Abi Bakr bin Abdurrahman an Aisha wa Ummi Salama zawjayn Nabi sallallahu alaihi wasallam annahuma qalata in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yusbihu junuban min jima'in ghairi ihtilamin thumma yasumu. Suka ce mun shaida yadda lamarin yake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan wayi gari da mu'amala iyalinsa na saduwa ba tare da mafarki ba, kuma yakan yi azumi. Kenan wannan matsala an kare ta, Imam Malik ya kare ta, ya kawo hadisi, ya kawo fatawoyin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda fatawarsu kuma ta fi ƙarfi a wannan babi, don babi ne na cikin gida. Babu ma ja fi rukhsati fil qiblati lis-sa'im.
Babin da ya zo akan an wa mutum sauƙi yana azumi in ya san abin ba zai jawo zuwa ga karyewa azumi ba, ya sumbaci iyalinsa. Su Larabawa da Turawa da Indiyawa duk da mafi yawa fararen fatan nan, su a gurinsu sun baga iyalansu, wato a fili ma suke yi, ba sa ɓoyewa, su kamar gaisuwa ce. Mu ne a nan dai gaskiya ba ma yi a fili. To shine ya ce an yi rukusa ga wannan ga mai azumin da ya san azuminsa ba zai kare ba. وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رجلا قبل امرأته، wani mutum ya sumbaci matarsa, wa huwa sa'imun fi Ramadan, yana yin azumi a Ramadana. Fa wajada fi zalika wajadan shadidan, sai ya ji zafi a ransa mai tsanani. Fa arsa mar'atahu tas'alu lahu an zalika, sai ya aika matarsa ta yi masa tambaya abin da yayi din ya saba wa shari'a. Fa dakhalat ala Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta je wajen Ummu Salama ta shiga ɗakinta. Fa zakara zalika laha, ta ba ta labari. Fa akhbaratha Ummu Salama, sai Ummu Salama ta amsa masa fatawa, ta amsa mata fatawa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sumbaci iyalinsa, wa huwa sa'imun, yana azumi. Faraja'at, sai ta koma, fa akhbara zawjaha, sai ta ba wa mijinta labari bizalika, da haka. Fa zadahu zalika sharran, sai ya ƙara shiga damuwa, yana ga ai bai kamata Annabi ya abu a ce kai kuma kai irinsa ba. Wa qala lasna mithla Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mu ai ba kwatankacin manzon Allah muke ba, ba kwatankwacin Adam muke ba. Allahu yuhillu li rasulihi ma sha'a, Allah yana halatta wa Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya ga dama. Summa raja'at imra'atuhu ila Ummi Salama, sai matar ta dawo wajen Ummi Salama. Fa wajadat indaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ta samu manzon Allah yana nan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma li hazihi almar'ati, me yake damun wannan mata ko me labarinta? Fa akhbarathu Ummu Salama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala akhbartiha inni af'alu zalika, shin baki bata labari ba ni ma ina aikata haka? Fa qalat qad akhbartuha. Fa zahaba ila zawjiha fa akhbarathu fa zadahu zalika sharra. Ina bata labari kai ma kana yin haka, amma an gaya wa mijinta, mijin kuma ya ƙara shiga damuwa. Wa qala, ya ce lasna mithla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ai mu ba kwatankwacin manzon Allah muke ba. Allahu yuhillu li rasulihi ma sha'a, Allah yana halatta wa manzansa alaihi salatu wassalam abin da ya ga dama. Faqadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya fushi. Wa qala, ya ce wallahi inni la atqakum lillahi wa a'lamukum bi hududihi, ni ɗin nan na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku sanin iyakokin da Allah ya shata wanda ba a tsallakawa. Tilka hududullah fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha. Wato wannan kissa a taƙaice ta fito mana da wani abu babba. Na farko ta fito da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta fito mana da matsayin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta gaya mana muhimmancin karatu da neman ilimi, kuma ya gaya mana cewa da miji da mata za su iya yin tarayya wajen neman ilimi. Kun ga matsala ce ta faru tsakanin wani da matarsa, sai ga yayi kuskure. Wace hanya zai bi? Maimakon shi ya tafi ya je ya tambaya da kansa, sai ya turo matarsa ta je ta yi tambaya. Duk ko matarsa abin da ya fi mata sauƙi ta je ta tambayi uwar muminai Ummu Salama. Ta tambayi Ummu Salama, Ummu Salama ta ba ta ilimi akan abin da ta sani. Da aka zo aka gaya wa mijin, sai ya tawili, ya ce to ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana halatta masa abin da bai halatta wa wani ba, to don haka yana ga har yanzu dai yana cin kuskure. Ita ko matar sai ta dawo don ta gaya wa Ummu Salama cewa wannan fatawa da aka wa mijinta bai gamsu da ita ko bai karɓe ta ba. Sai ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya, me ya kawo wannan mata? Sai aka ce masa ta zo fatawa ne game da kaza akan mijinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to biki gaya masa cewa ni ma hakan tana faruwa gare ni ba? Kenan ya nuna Annabi ne abin koyi alaihi salatu wasallam. Sai aka ce ai an gaya masa. Sai ya ce wai kai ai ba irin mutane ba ne, kuma haka ne, kai Allah yana halatta maka wasu abubuwa, yana kuma wato wanda baya halatta wa mutane. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya nuna fushi da ɓacin rai, fa gadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai ya ce wallahi inni la atqakum lillah, in dai kuna ga hakan abu ne mai bai abin nan ba, to ni na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku sanin me Allah yake so. Ma'ana abin da manzon Allah ya ka tsaya nan. In an kaga wani abu mai daɗi da aka ce manzon Allah ya kai ma kai, in kaga wani abu mai wahala aka ce kai ma kai.
In dai manzo Allah ya shiga ko ina, a bi shi kawai, alayhi salatu wassalam. To akwai wanda yake jin shi wani abin sai ya ga kawai saboda zafin kansa yana kamar halaccin ya yawa. Yanzu wani za a ba shi labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wanka da iyalansa a banɗaki, shi ba zai iya yi ba, gani yake ba shi yana kamar yafi ƙarfin haka. Ko a ce manzo Allah yana zama ya saurari iyalansa suna magana, ya hira da su, sai ga ba shi da lokaci. Ko a ce yana taya su aiki, sai ga kabashin ya taya matarsa aiki ko ya shiga kicin aka yi aiki da shi, ce malam na gani a kicin fa, malam ne? Inna lillahi wa inna ilaihi. Malam a kicin? A lalle malam an shanya malam, juya malam ake a gida. Ha ba yasa muka ga malam duk ya sakwarkwace, ashe juya shi ake a gida. To ba ƙara a juya ka a gida ba da a juya ka a waje. To duk waɗannan abubuwa ne da za ka ga ana faɗa waɗanda suka tabbata hadisi, amma mutum sai ya ji ko sun yi daɗi da yawa ko sun yi sako-sako da yawa, sai ya ji shi kamar wani mai kamala ne da shi bai kamata ya haka ba. Shi sa annabi ya ce ana atqakum lillahi wa a'lamukum bi hududi. Wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwata an abihi an Aisha umm almu'minin radiyallahu anha annaha qalat in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ba'd azwaji wa huwa sa'im thumma dhahikat. Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle haƙiƙa wannan in din mukaffafa min ath-thaqila wasmuha damirul qissa wal bayan mahzub taqdiruhu innahu, tabbas yadda lamarin yake, saboda an sa lamul farqi bainan nafi wal ithbati, in mukhaffafa min ath-thaqila da in kuma bi ma'anan nafi. Tace annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sumbaci shashin iyalinsa yana azumi sai ta yi dariya, ma'ana ita ma tana ciki kenan. Wa haddathani an Malik an Ibn Sa'id anna Atikata ibnata Zaid bin Amr bin Nufail imra'ata Umar bin Khattab. Mata Sayyidina Umar sunanta Atika, ya Zaid bin Amr ce. Kanat tuqabbilu ra'sa Umar bin Khattab wa huwa sa'im, takan sumbaci kan mijinta yana azumi, fala yanhaha, ba zai hana ta ba. Su dama al'adar Laraba suna wannan. Wa haddathani an Malik an Anas bin Nadir maula Umar bin Ubaidillah anna Aisha bint Talha akhbarathu, Aisha ɗan Talha ta ba da labari annaha kanat inda Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa dakhala alaiha zawjuha hunalika, sai mijinta ya shigo, wa huwa Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Bakar as-Siddiq wa huwa sa'im. Fa qala Aisha ma yamna'uka an tadnuwa min ahlika fatuqabbilaha wa tula'ibaha, me ya hana ka je inda matarka take ka mata kiss ka kuma yi mata wasa? Fa qala uqabbiluha wa ana sa'im, ina azumin zan sumbaci matattawa? Qalat na'am, tace ƙwarai. Kaji ilimi. Wa hadathani an Malik an Zaid bin Aslama an Abu Hurairah wa Sa'd bin Abi Waqqas kana yurakhisani fil qiblati lisa'im, sun kasance sukan yi sauƙi ga mai azumi waɗannan sabon guda biyu sun bata, amma sun ce sai wanda ya san ba zai kai ga bata azuminsa ba. Ba ma fi tashdidi fil qiblati lisa'im. Imam Malik da ya ce an yi sauƙi sai ya ce kuma ga tsanani kuma akan matsala ɗaya yayi babi ko kuma yin wani babin, babu ma ja fi rukhsati fil qiblati lisan. An ce rukhsa dama abin ba mai sauƙi ba ne, kawai da an halatta maka ne in ba zai cuce ka ba. Fi tashdidi kuma an tsananta idan ka san kenan bambancin wannan, wanda ya san azumin sa zai karye to kada yayi, wanda ya san azumin sa ba zai karye ba ko ba zai bayi zuwa ga karyewa azumin ba to yayi, shine bambanci. Haddathani Yahya an Malik annahu balagahu أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم كانت إذا ذكرت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم تقول وأيكم أملك لنفسه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nana Aisha uwar mu'mine ta kasance idan ta ambaci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sumbatan iyalinsa yana azumi, sai ta ce waye yafi mallaka kansa kamar sa, waye zai iya mallaka kansa ba zai bari sha'awarsa ta rinjaye shi ba, ku ba za ku iya wannan ba. Qala Yahya qala Malikun qala Hisham bin Urwata qala Urwatu bin Zubair lam ara lil qiblati lis-sa'imi tad'u lam ara al qiblata lis-sa'imi tad'u ila khairin. Yace ba na ganin sumbata ga mai azumi za ta ba da alheri, za ta iya ba da ƙofa zuwa ga dama abu biyar sun ce mai azumi ya kiyaye su, da runguma ko da kiss da kallo da tintintini.
Hudu kenan sun ce mu ce kiyaye wannan, dan za su iya kowanne za su iya kare azumi: sumbata, runguma, kallo, tintintini. Kowanne zai ba da ƙofa zuwa ga abin da ba zai kawo alheri ba ga mai azumi. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن عبد الله بن عباس سئل عن القبلة للصائم فأرخص فيها للشيخ وكرهها للشاب. To ga wani nan yayi fatawa, shi fato Abdullahi dan Abbas, tsoho wanda sha'awarsa ta kare shi ya iya sumbata, saurayi wanda sha'awarsa take kan ganiyarta to shi kada ya dinga sumbata yana azumi. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان ينهى عن القبلة والمباشرة للصائم. Abdullahi dan Umar ya kasance yakan ja kunne, yakan tsawatar bisa sumbata da kuma runguma ga mai azumi. Ba ma ja fi siyama fi safar, babin da ya zo cikin azumin matafiyi, mutumin yana halin tafiya ya zai da azumi. وحدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى مكة عام الفتح في رمضان. النبي عليه الصلاة والسلام ya fita zuwa Makka a cikin shekarar da aka yi fatahu Makka, a cikin watan Ramadana abin ya faru. Fasama hatta balagal Kadid, yayi ta azumi har sai da ya kai wani guri ake kira Kadid. Thumma aftara fa aftara nasu, sannan ya fasa azumi, su ma sahabbai suka fasa. Wa kanu ya'khuzuna bil ahdathi fal ahdath min, kun kasance sukan yi riko da sabo mai bin sa sabo, ma'ana nasik da mansukh, a ce ayi kaza a ce a fasa, a ce ayi kaza a fasa, to sukan yi riko da wannan daga karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. وحدثني عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن بن أبي بكر بن عبد الرحمن عن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر الناس في سفره عام الفتح بالفطر. النبي عليه الصلاة والسلام يا umarci mutane a lokacin tafiya a fatahu Makkata cewa su fasa azumi saboda a samu sauƙin wahala da zafin rana da sauransu. Wa qala, ya ce taqawwaw li aduwikum, ga hikiman nan, ku samu ƙarfin bugawa da maƙiyanku. Wa sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ɗau azumi. Qala Abubakar, qala alladhi haddathani laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu bil arji, shi ma guri ne, yasubbu ma ala ra'sihi min al atishi, na ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuba ruwa a kansa saboda kishirwa, aw min al harri, ko saboda zafin rana. Thumma qila Rasulullah, ya Rasulullah, inna ta'ifatan minan nas qad samu hina sumta. Lokacin da mutane suka ga kai ka ci gaba da azuminka tare da zafin rana ga kuma tsananin kishirwa, su ma sun ce tunda dai kai ma baka sauke ba, to ko za a mutu su ma ba za su sauke ba. Qala falamma kanu bil Kadidi, da annabi ya je Kadid, a waccan ruwaya ta sama kenan, da abi qadahin, sai sa aka kawo masa akushi ko kuma irin kofi wanda aka yi shi da akusan, ana yin kofi na itace saboda kai yayi zafi. Fashariba, sai ya sha ruwa. Wa abtaran nasu, sai mutane su ma suka sauke azumi. Wa haddathani an Malik an Humayd at-Tawil an Asim Malik annahu qala safarna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, mun yi tafiya tare da manzon Allah a cikin watan Ramadana. Falan ya'ibu as-sa'imu 'ala al-muftiri wala al-muftiru 'ala as-sa'im. Me yi bai ga aibin wanda baya yi ba, wanda baya yi bai ga aibin me yi ba. Ma'ana wasu sun ɗau azumi, wasu su ɗauka ba, babu kuma wanda yake kushe wani ko yake sukan wani. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن حمزة بن عمرو بن الأسلمية قال الرسول صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إني رجل أصوم, ni mutum ne da nake azumi, afa asumu fi safari, zan iya ɗaukan azumi ina halin tafiya? Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. In ka ga dama kai azuminka in ba zai wahalar da kai ba, domin laysa minal bir as-siyamu fi safar, laysa minal birri as-siyamu fi safar, wa in shi'ta fa aftir. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان لا يصوم في السفر, shi baya ɗaukan azumi a lokacin tafiya, kuma shine asali. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يسافر في رمضان ونسافر معه, ya kasance yana balaguro a cikin watan Ramadana, mu mukan yi balaguro tare da shi.
Fa yasumu Urwatu wa nuftiru nahnu, shi sai ya ɗau azumi, mu ko mu sauke. Fala ya amuruna bisiyami, baya umarta mu sai mun yi. Dama haka ake so wajen fatawa, kai in ka matsawa kanka sai ka tausasa mutane, kuma ba za ka yi wa kanka sauƙi kuma ka ba mutane wahala ba. An ce malami zai fatawa, in zai wa kansa fatawa to ya ɗau mai zafin, in zai wa mutane kuma ya musu mai sauƙi. Kada ya dinga an giza su suna mai wahala, shi kuma yana yi mai sauƙi. Wata rana aka zo za a shiga, aka sha wahala ba mota a Arfa, abin nan Muzdalifa ne. Sannan kuma ana sanyi, ga sanyi, ga kuma cinkoso, ga kuma rashin mota. To sai aka yi ta neman wai wace mazhaba ce ta ce ba sai an kwana ba. Sai aka gano, oh, mazhabar Shafi'iyya sun ce idan manta safin laili yayi, ma'ana in dare ya riga ya kai 12 ya koma 12. Ka sa a wajen Bature 12 da minti 1 ma gari ya waye. To idan aka samu muntasafin layl, dare ya ratsa can ya shiga wancan ɗaya ɓangaren, ya yi rabi, sai kuma ya faɗa ɗaya rabin. Ka gane? To za a iya tashi a tafi a yi jifa cikin daren a wuce maka. To duk malamai da ana ta zafi, a mu tsaya a malikiyan mu, a mu tsaya a shafi'iyan mu, a mu tsaya a hanbaliyan mu. Da aka sha wahala aka ta neman, to wai a nan malikiyar ce tafi sauƙi ko shafi'iyya ko hanbaliya, ko kowa ya sha wahala. Da aka ce ai an gano al'imamu Shafi'i ya fita jawa, suka ce duk mu koma shafi'iyyar. Ana neman mafita a gani, kuma an gano al'imamu Shafi'i almajiri Imam Malik ne. To kaga ai a zauna lafiya. To shi yasa wataran kaga a nan shi Urwatu ya sauƙaƙa mutane. Babu ma ya fa'alu man qadima min safarin aw aradahu fi Ramadan. Babu wanda ya dawo daga tafiya balaguro ko kuma yana son ya tafiya din amma a cikin Ramadana. Ka dawo a cikin Ramadana ko ka tafi a cikin Ramadana. Wata ran tafiya takan kama mutum a Ramadana, wata ran kuma yakan yi tafiya ya dawo a cikin Ramadana. To yaya hukuncin wannan yake? حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب كان إذا كان في سفر في رمضان، idan Sayyidina Umar zai tafiya ko balaguro a cikin Ramadana, fa alima annahu dakhilun al Madina fi awwal yawmihi dakhala huwa sa'ib. In dai san zai shiga Madina, wato saura kiris a shiga gari, to sai ya ɗau azumi, sai ya shiga gari yana azumi. Me ko ya shiga yana shan ruwa, sai ya shiga yana azumi. Tunda ya dawo daga tafiya, an yi kwana 3, 4, 5 ba azumi, an zo daidai Madina za a shiga, an yi sahur, asuba ta yi a bayan gari, to sai a yi sahur, sai a shiga gari ana azumi. Amma dai wannan fatawarsa ce fa, ka shiga baka azumin dai ai in dai akwai wahala din yafi sauƙi. Qala ya qala Maliku man kana fi safarin, wanda yake halin balaguro, fa alima annahu dakhilun ila ahlihi min awwal yawmi, yasan zai shiga wajen iyalansa a farkon rana, wa tala alahul fajaru, kuma alfijir ya keto masa yana bayan gari, qabla an yadkhula, kafin ya shiga gari, dakhala huwa sa'im. Wannan kamar saddu zari'a ne, ka shiga kana azumin, to da kakka je ka afka iyalanka. Amma ka shigo kana azumi kaga shikenan. Qala Maliku wa iza arada an yakhruja fi Ramadana, in kuma yana son ya tafiya a cikin Ramadana, fatala alahul fajru wa huwa bi ardihi, alfajr ya keto kana cikin gari ko kana yankinka, qabla an yakhruja, kafin ya fita, fa innahu yasumu zalika al-yawm, to ya ɗau azumi. Wanda shi kuma kamata ya dai kai ɗau azumi, tunda wanda ya niyya zai fita, ai kamata ya fita baya azumi. Amma shi yana ga in har gari zai waye maka, alfiji zai keto kana cin garinka, to ka ɗau azumi. Dama kuma in alfijir bai keto maka ba kuma ai kai tafiya da daddare kenan. Na'am, shi ne ya ce faɗala alahu fajaru, alfijir ya keto masa, wa huwa bi ardihi, kaga bai yi nisa ba kenan. To shi yana ga qabla an ya kharuja, kafin ka fita daga garinka ko ƙasarka ko yankinka, alfijir ya keto, fa yana yasumu zalikal yawm, ka ɗau azumin wannan rana, ka fita da azumi. Wato can ka shigo da azumi, nan kuma ka fita da azumi. Qala Malikun fi rajuli yaqdimu fi safarihi, mutum ne ya dawo daga tafiya, wa huwa muftirun, baya azumi, wa imra'atu muftiratun, matarsa kuma ta ma ta yi tsarki da rana ba ta azumi, hina dahurat min haidha fi Ramadana, lokacin ta riga ta yi tsarki ita ma a tsakiyar Ramadana ko a tsakiyar watan Ramadana ko a tsakiyar wata rana, Anna li zawjiha yusibaha in sha, mijinta zai iya mu'amala aure da ita in ya ga dama, saboda shi ba azumi a kansa, ita ba azumi a kanta. Ita saboda ta yi tsarki a tsakiyar rana za ta iya ci gaba da cin abinci har rana ta faɗi. Shi kuma saboda ya dawo daga tafiya baya azumi, shi ma zai iya ci gaba da abinci har rana ta faɗi. To kaga ba abin da zai hana su mu'amala aure. Babu kafaratu man aftara fi Ramadan. Babun wanda ya karya azumi a Ramadan me zai yi? Shi karya azumi kala takwas ne. Abin da ke jawo a karya azumi guda takwas ne. Ya kamata mai azumi ya kiyaye su. Na farko, cin abinci. Kana azumi ka ci abinci. To shi cin abinci kala biyar ne. Akwai cin abinci da gangan, akwai cin abinci da mantuwa, akwai cin abinci da jahilci, akwai cin abinci da kuskure, akwai cin abinci a maka tilas. Wani ya maka tilas ya ce sai ka ci abinci. To na farko, wanda ya ci abinci da gangan, azuminsa ya karye, sai ya rama azumin, kuma a wajen Imam Maliku sai ya yi kafara, ma'ana sai ya yi 61. Tunda ya ci abinci da gangan, sai ya rama guda ɗaya kuma ya kafara ɗayan da ya karya da azumi 60. Amma wanda ya ci da mantuwa, wannan hadisi ya zo, wanda ya manta ya ci ko ya sha, ya cika azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi ya sha da shi. Wanda ya kuskure kuma, kuskure yana faruwa wajen ko dai rana ta fito ko kuma rana ka ɗauka ta faɗi. Kuskuren alfijir, kana ga gari ya yi duhu, ashe a cin bargonka kake, bargonka ne maka duhu, ashe gari ya yi haske tuni, kawai sai ka ci abinci, sai da ka ɗaga sai ka ga ashe gari da haskensa, alfijir ya keto tuntuni. Ko kuma ka ɗauka rana ta faɗi, ana hadari ko ana hazo ko ana ƙura ko ana kaza, sai ka ɗauka azumi. Ko kuma kawai wani ladani yunwa ta buge shi, ya ɗauka rana ta faɗi, ya duru-duru da idan sai kamar gari ya kawai sai ya ƙwalla kiran sallah, sai ka ci abinci, sai ta bayyana ba a rana ashe ba ta faɗi ba. Shi ake kira kuskure, kuskuren ɗauka ko kuskuren ajewa. To wannan shi ma ƙauli rajihi, azumi bai lalace ba. Wanda ko bai sani ba, musulunta ya bai san cewa cin abinci ko shan abu yana karya azumi ba, yana azumin sai ya ci abinci, kai ai ba a ce wallahi ban sani ba. To kaga da mai mantuwa, da mai kuskure, da mai jahilci. Wani ya zo ya sa maka wuƙa ya ce kai kan an ci azumi kake, eh wallahi ko ka ci ko in huda ka. Kace me kake so a ci? Ce ga ruwa sha, ka karɓa ka sha. To azumin ka na nan. Saboda an ɗauki alƙalami, a rufi an ummati alqata wa nisyan mastakrihu alai, alqata wa nisyanu mastakrihu alai. An ɗauki al'umma annabi laifin alqata, kuskure. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Alqata wa mastakrihu alai illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To waɗannan uku an ɗauke su. Kaga jahilci kuma, wanda in zai yiwu ka samu ilimi, kamar misali mutum ya ƙi neman ilimi da gangan, kaga wannan ba za a bashi ujir jahilci ba. Amma mutumin da dama duk garin jahilai ne, ba samu ilimi ba, sai suka yi ta ci, sun ɗauka ana azumi ana ci, sai daga baka ilmantar da su, to ba za a ce su rama azumukan da suka yi a baya sun ci ba. In gane? To waɗannan su ne ci kala biyar ne. To haka nan sha, shi ma irin wannan biyar ɗin ne. Akwai sha da gangan, akwai sha da mantuwa, akwai sha da kuskure, akwai sha da jahilci, akwai kuma sha da an maka tilas da tilas. Shi ma hukuncinsu iri ɗaya da wancan. Haka sai mu'amala da iyali, shi ma akwai na ganganci, akwai na mantuwa, akwai na kuskure, akwai na jahilci, akwai na a maka tilas. Shi ma na gangancin shine wanda sai ka yi kafara da azumi 61. Kai 60 na abin nan, ko ka ciyar da miskinai 60 na farko dai, ko ka yanta baiwa, ko kuma kai azumi 60, ko ka ciyar da miskini 60, ko kuma alat tartibi, sai in ka kasa baiwa, ka kasa 60 ɗin, sai ka dawo ciyarwa, ko kuma alat takhayyuri ko alat tartibi. An ci alat tartibi, baiwa za ka fara nema, in baka samu ba sai ka yi azumi 60, in ka kasa sai ka ciyar. In kuma alat takhayyuri ne, to a cikin ukun ka iya zaɓa ɗaya wanda zai fi maka sauƙi: ciyar da miskini 60, ko yin azumi 60, ko kuma siyo baiwa 'yan tanta in akwai bayi. To uku kenan. Na huɗu shine ƙaƙaro amai da gangan. Mutum haka kawai sai ƙaƙaro amai, ya sa hannunsa a baki don ya amai, ko kuma ya shiga gurin da in ya kalli abu Ko ya ji wata murya, ko ya kalli wani abu, ko ya shaƙi wani abu, ko ya ji warin wani abu yana amai, kuma da gangan ya je tunkari abin, kaga ya ƙaƙaro amai. To ƙaƙaro amai shi ma an yi ijma'i yana karya azumi. Kaga shi fitowa ne, amma kuma ya karya azumi. Huɗu kenan. Na biyar, a maka ƙaho ana azumi. Shine a maka ƙaho yana da cin ba da jini. Sun ce tun da ƙaho ɗiban jini ne, kenan ba da jini shi ma zai iya zama ya karya azumi. Da ƙara maka jini da ba da jinin ana azumi duka kada a yi. Kada a ƙara maka jini kuma ka ɗebi jininka. Shi ɗiban jini akwai saɓanin yana karya ko baya karyawa, amma dai yana raunata mai azumi tunda ba abin da zaka ci. To haka kuma a ɗura maka jini kuma ya nuna an shigan maka da wani abu cikin jikinka kana azumi. So kamata ya in dai mutum yana azumi, da ƙarin jini da ba da jini da ƙara ruwa duka ba a yi. Amma allura ta jijiya wacce take ba ta abinci ba da wacce ba ta abinci ba ta magani, wannan ba. Amma akwai allura da ake wa mutum kamar ana ba shi abinci ne da ita, wannan ban da ita. To sai kuma al'ada shine na biyar ko zuwan jinin al'ada shi ma na karya azumi. Zuwan jinin biki shi ma na karya azumi. Kaga ga biyu ga biyu ga biyu, an samu shida kenan. Eh, bakwai ko? Bakwai, lissafo mu ji. Na ɗaya.
Sha, sai sa, sai ƙaƙaro amai,
Aha. Aha. Sai zuwan jinin al'ada, Sai zuwan, to sai kuma ridda, uzubillah.
sai zuwan jini.
Ridda mutum ya ce ya fice musulunci. To ai kaga wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu, wanda ya ce ya yi ridda aikinsa ya ruguje. Akwai wasu misali suke ƙarƙashin wannan, kamar mutum ya ce ya kasa ɗauko niyya ko ya ce ya fasa, duk waɗannan suna ciki. Shi ne kafaratu man aftara fi Ramadan. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن ابي هريرة ان رجلا افطر في رمضان. Wani mutum ya karya azumi a Ramadan. Nan Imam Malik a ruwayarsa bai faɗi dalili ba. Shin shine mutumin nan da ya zo ya ce ya halaka ko wani ne daban? Akwai ijimali a nan tasa. Fa amarahu Rasulullah sai an yukaffira bi itiqi raqabatin, sai annabi ya umarce shi alaihi salatu wassalam yayi kafara ta hanyar yanta baiwa ko bawa, aw siyam shahraini mutatabi'aini, ko kuma ya azumi, kun ga an sa au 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 au, ko ya azumin wata 2 a jere, aw it'amu 60 miskinan, ko ya ciyar da miskini 60. Ya ciyar da miskini 60. Kalmar miskini a nan zai ɗauki ma'anan 60, a ciyar da miskini 60. Kalmar 60 ɗin za ta iya komawa kan miskinin ko za ta iya komawa kan abin da za a ciyar da miskinin. Gane abin da ake nufi? A ciyar da miskini, miskinin guda nawa? A ciyar da miskini sau 60, ma'ana ɗauki abincin mutum 60 a ba mutum ɗaya, ko kuma a ba wa mutum 60 ɗaya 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 ɗaya, mutum 60 kowa a ba shi abinci, ko a ɗauki abincin mutum 60 a ba mutum ɗaya, ko kuma mutum 60 a ba su abincin ɗaya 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 guda 60. Shi ne fa it'amu 60 na miskina. Amma zahiri shine a ciyar da miskini guda 60, shi miskini ne guda 60. Kenan adadin wajibi a samu adadin. In kai wannan ɗin sai ka taro mutum 60 ɗin, ba za ka nemi mutum ɗaya ka ce to tun da kai kaɗai ne in gwa abincin mutum 60. A sai ka nemo mutum 60 ɗin. Na ɗaya ya zo ya ci, na biyu ya zo ya ci, na uku ya zo ya ci, na huɗu ya zo ya ci. To in gari ba miskini 60 fa, inda kake zaune, akwai ƙasashen da ba su da miskinai fa, ba wanda za ka dafa masa abinci ka kira shi ya zo ya ci, saboda sun fi ƙarfin abinci sai dai wani abu. Irin wannan sai a kai ƙasashen da akwai talakawan. Mu ka zo Najeriya nan, in ma miskini miliyan 60 kake so akwai. Au it'amu 60 miskinan, qala la ajidu.
Na farko dai ba ni da kuɗin da zai siyo baiwa. Na biyu, ba zan iya yin azumi 60 ba. Na uku ko ba zan iya ciyar da miskini 60 ba don ba ni da hali. Fa utiya rasulullah bi araqi tamrin. Sai aka zo annabi sallallahu alaihi wasallama da wani sanho ƙato wanda ake zuba dabino. Fa qala, ce khuz hadha fa tasaddaq bihi. To karɓi wannan ka je kai sadaka da shi. An ce yakan ɗauki kamar kwano 17. Ka je ka ciyar da shi. Fa qala ya rasulullah, ma ajidu ahwaja minni. Kaji kuma. Je ka ciyar da miskini, ya ce to ai ni ma miskinin ne. Ba ko miskinin da ya fi ni miskini. Kenan yana so ya cinye abinsa kenan. Fa dhahika rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya dariya. Hatta badat an yabuwa, sai da fiƙoƙinsa suka bayyana, sun maƙala kulhu, je ka ci to. Wa hadathani an Malik an Ata'i bin Abdullah al-Khurasani an Sa'id bin Musayyib annahu qala jaa arabi, wani balaraban ƙauye ya zo ko mazaunin ƙauye. A arabi duk mai zama a ƙauye nan yake rayuwa, domin ita rayuwar mutane kashi uku ce. Akwai mai rayuwa a birni, birni kawai ya shina, a birni aka haife shi, a birni ya girma, a birni ya taso, ba abin da ya haɗa shi da ƙauye, sai dai je ya wuce ta ƙauye. Akwai kuma ba ƙauye, a ƙauye aka haife shi, a ƙauye ya girma, a ƙauye ya da wayansa, a rayuwarsa ba abin da ya haɗa shi da birni, sai dai ya zo ya wuce. Wani ba bai taɓa zuwa birnin ba. Akwai kuma wanda ya sirka rayuwar ƙauye, asalinsa ɗan birni ne ya koma ƙauye, ko asalinsa ɗan ƙauye ne ya dawo birni. To ya gauraya rayuwa, ya cuɗanya rayuwa ta ƙauye da ta birni. To wannan ya fi kowanne. In ana buƙatar a yi abin ƙauye ya iya, in ana buƙatar a yi abin birni ya iya, ɗan birni ne ɗan ƙauye ne. To wannan ya fi amfani fiye da ba ƙauye sirfan da kuma ɗan birni sirfan. Bisa Laraba suke kai 'ya'yansu ƙauye a shayar da su saboda su koyi jarumta ta ƙauye, kuma su dawo da su birni su koyi wayewa ta birni. Shi sai kaga ɗan birni akwai bala'in wayewa amma kuma babu ƙarfi da juriyar aiki. Shi kuma ba ƙauye akwai ƙarfin aiki kuma ba wayewa. Don ka haɗa biyun sai ka ga abin ya fi tafiya. Ja arabi ila rasulillah yadribu naharahu, yana dukan wuyansa, yana marin wuyansa, wa yantifu sha'arahu, yana kuma tsigar gashinsa, wa yaqulu halakal abad, ay ya halaka al abad, wato wanda ya nisa kenan daga mafi nisantawa daga rahamar Allah. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma zaka, to me ya faru haka kake la'anta kan kake cewa ka halaka, kayi nisa da rahamar Allah, kayi kaza, wa ma zaka? Fa qala asabtu ahli wa ana sa'im, iyalina na afka ina azumi fi ramadana kuma da rana. Qala rasulullah hal tastati'u an tu'tika raqabatan, zaka iya yanta baiwa? Fa qala la. Qala hal tastati'u an tuhdiya badanatan, zaka iya ba da badana wato raƙuma? Fa qala la. Qala fa ajlis, ce zauna. Fa uti rasulullahi bi araqi tamrin, ga zo annabi sallallahu alaihi wasallama da bangaji cike da dabino. Fa qala, ya ce khuz hadha fa tasaddaq bihi, ga wani katon kwando can cike da dabino, karɓi ka je ka kai sadaka da shi. Fa qala ma ahadun ahwaja minni, ba wani mutum da ya fi ni buƙata. Fa qala kulhu wa sum yawman makana ma asabta, to ka ci, je ka kuma kai azumi na ƙwaya ɗaya na ranar da ka karya, wato ramuwa da kafara kenan. Qala malikum qala ata'un fasa'altu sa'id bin al-musayyib kam fi zalika al-araqi min at-tamri, wato shi wannan kwando dabinan da ke cikinsa ya kai nawa? Faqala ya ce ma baina 15 sa'a ila 20, daga kwano 15 zuwa kwano 20. Qala maliku wa sami'tu ahlal ilmi yaquluna laysa ala man aftara yawman, ya ce babu akan wanda ya karya rana ɗaya fi qada'i ramadana fi isabati ahlihi naharan, wanda da rana ya afkawa iyalansa, au gairi zalikal kafaratu, ba kafara ce ba, alati tuzkaru arsula fi man asaba ahlahu naharan fi ramadana. Wato mutumin da yake rama ramuwar ramadana sai kuma ya karya shi ta hanyar afka iyalansa, to shi ba zai kafara 60 ba, tunda alfarmar dama ta watan ce. Mutum da ya sha azumin ramadana guda uku sai yake rama su a Shawwal, to wannan ukun da yake ramawa a Shawwal sai kuma ya afka iyalansa a cikin ukun da yake ramawa na ramadana a cikin Shawwal, to shi ba zai yi kafara guda 60 ba, sai dai ya rama ƙwaya ɗaya kawai. Amma in a ramadana ya karya shi, to shi ne zai rama guda 60. Gane bambanci? Akwai ramadana, akwai ramuwar ramadana. Wanne ake yi ma kafaran an karya shi? Ramadana.
In ana ramuwar Ramadana aka karya shi kuma za a yi kafara na 60? Shi ba za a yi ba. Gashi dai Ramadana ne, amma tunda ba a cikin Ramadan ba ne, ramuwa ake a wani watan, to shi ɗaya kawai za a rama. Wannan ko da yake a cikin Ramadan ɗin ne, sai an rama ɗayan kuma sai an yi kafara da azumi guda guda 60. Wa inna ma alayhi qada'u zalika al-yawm, kawai ramuwa zai yi. Qala Malik wa hadha ahabbu ma samitu fihi ilayya. Wannan shine mafi kyawun abin da na jiyo ko kuma na gamsu da shi ko na yadda da shi ko na amshe shi. Ba ma ja fi hijamatu sa'im, abin da ya zo cikin yin ƙaho ga mai azumi. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يحتجم وهو صائم, yakan yi ƙaho yana azumi. Qala thumma taraka zalika ba'du, daga baya sai ya daina. Fa kana idza sama lam yahtajim, in ya azumi to baya yin ƙaho hatta yuftira, har sai ya sauke azumi. Wa haddathani an Malik an ibn Shihab anna Sa'id bin Sa'd bin Abi Waqqas Abdullah bin Umar kana yahtajimani wa huma sa'imani, su suna yin ƙaho suna azumi. Wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwata an abihi annahu kana yahtajimu wa huwa sa'im thumma la yuftiru, wato yakan yi ƙaho yana azumi ko baya ganin hakan ya karya azumi. Qala wa ma ra'aytu itajama qattu ila huwa sa'im, ya ce ni ban ma taba ganin sa ba yayi ƙaho sai yana azumi. Kawai da dauriya ana azumi ake yin ƙaho. Qala Maliku la tukrahu hijamatu lis-sa'imi, ba a kyamar yin ƙaho ga mai azumi illa khashiyatan min an yad'ufa, sai dan tsoron kada ɗiban jininsa ya sa ya rauni. Walaula zalika, ya ce da ba dan haka ba, lam tukura, da ba za a ƙi yin ƙaho ba. Gashi kuma hadisi ya ce aftar al-hajim wal mahjum, wannan a gurin sa hadisin bai inganta ba, na mansukh ne. Walau anna rajulan ihtajama fi ramadana, da wani mutum zai yi ƙaho da Ramadana, thumma salima min an yuftira, sannan kuma ya kuɓuta daga ya karya azumin, lam ara alai shay'an, ban ga laifi a kansa ba, walam amuruhu bil qada'i zalika al-yawm, kuma bazan wato tilasta shi ya rama azumin wannan rana ba, allazi tajama fi, wanda ya ƙaho a cikin sa, don shi yana ga wannan bai karya azumi ba. Da annar hijamata inna ma tukrahu lis-sa'imi li mawdu'i ta'azi tagariri lisbisiyami, ya ce domin an kyamaci mai azumi ko an ƙi mai azumi yayi wannan ne saboda zai iya kaiwa ga karya azumin sa. Man ihtajama wa salima, wanda yayi ƙaho kuma ya samu lafiya ba wata matsala, min an yuftara, bai kai ga karya azumi ba, hatta yumsiya, har yamma ta yi, fala ara alai shay'an, bana ganin akwai wani abu a kansa, walaysa alaihi qada'u zalika al-yawmi, ba sai yayi rankon wannan rana ba. To alhamdulillah. To nan za mu tsaya. Azumin Ashura kuma shine Imam Malik zai magana akai, ya shiga azumin nafilfili. To Allah ya sa mu dace.